Wannan matsala take faruwa tsakanin mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi da mai martaba tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Mun jima muna so mu sa albarkacin bakin mu, to amma da yake matsala ce wadda ta shafi son zuciya kuma matsala ce ta cikin gida gaba ɗaya, wani abun ka kalla ma sai ka kai ne bare, bai kamata a ce ka sa baki ba. To amma wasu abubuwan da suke faruwa, wata wuta da ake ƙara hurawa wadda bai kamata a ce ana yi mutanen jihar Kano haka ba. Na ƙasa ake kawo ci gaban jihar Kano, na ƙasa ake kawo tattalin arzikin jihar Kano. Wannan abu da ya faru a masarautar jihar Kano, duk mai hankali wallahi ya isa ya tsaya wa kansa adalci. Mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi, a yanzu dai ka sa faifan adalci kuma gaskiya za ka bi, wallahi shine sarkin jihar Kano. Saboda me? Dokar da ta bi ta cire sarki ita ta dawo da sarki. To shi ma mai martaba a tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya kamata a ce ya fahimci wannan al'amari. Ya kamata ka fito ka barranta kanka kuma ka nuna haƙurinka bisa abin da ya faru da kai, kamar yadda shi ma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, tabbataccen sarki na wannan lokaci, lokacin da aka cire shi, shi ma abin da yake nan. Kujerar nan dai guda ɗaya ce, kuma ba a sarki biyu a gari ɗaya. Saboda haka duk wani masu cewa sarki biyu ne a Kano, wallahi ƙarya suke, sarki guda ɗaya ne. Saboda haka a martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma haƙuri a bisa jarrabawa da ya maka. Mai martaba tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, wallahi mu ba mu da matsala da kai, ba mu da wani faɗa da kai, kamar yadda jagoran ɗariƙa Kwankwasiya ya faɗa. Kuma wallahi ba ma gaba da kai, ba ma ƙiyayya da kai, hasali ma muna ƙaunar ka saboda muna ƙaunar mahaifinka, kuma duk mai son uwa aka ce so ɗanta. To don haka wannan abu da yake faruwa, mu talakawa mu yake kawo ci baya, mu ne ba ma jin daɗi akan me yake faruwa. Yanzu ko iya hawan sallah da aka ce an ƙi a jihar Kano shekarar da ta wuce, wannan shekarar ba a yi hawan sallah akan doki ba. Ko iya wannan aka bar talakan jihar Kano da shi, wallahi shi kadai ya isa talaka ya ji haushi, ya ji bakin ciki, ya ji takaici. Dan wani abu ne na al'ada da aka saba yin sa. Wallahi Allah dai idan aka yi sallah ban je na kalli sarki, wallahi ba na jin daɗi, ji nake kamar ba a bikin sallah ba. Al'ada ce take burge ni, hawan dokin ne yake burge ni, wane ne sarki ba abin da ya dame ni. Amma a wannan gabar ya kamata mai martaba Aminu Ado Bayero ka haƙura, domin gwamna shi yake da iko, yake da hurumi na ɗora sarki, kuma ya ce gashi doka ta zo ta sauke ka, ta dawo da mai martaba tsohon sarki Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. To haƙuri shi ya kamata a wannan haƙuri babu inda baya kaiwa. Ba yaro bane kai, mai ilimi ne kai na addini, mai ilimi ne kai na boko, ka san da wannan. Dan Allah, dan Allah muna roƙo kuma muna jan hankalin da duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen hana masarautar jihar Kano ta zauna da kafarta, wajen hana mai martaba sarkin jihar Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya zauna da kafarsa a matsayi sa na cikakke kuma tabbataccen sarki wanda mai madafin iko na jihar Kano, gwamnan jihar Kano ya dora. Dan Allah muna roƙonka da babban murya, dan Allah kai haƙuri, dan Allah, dan Allah